Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na 18. Maganar na dira a kunnuwanta, ɗib ta tsaye da kukan da take yi kamar ɗaukewar ruwan sama. A tsorace ta ɗan ɗago kanta cikin hijabi ta saci kallon gefe da gefen hanya. Sai ta ga kamar yadda ya faɗa ne, a cikin daji suke tabbas, kuma ta san mugu ne na ƙarshe in dai a kanta ne. Kaɗan daga cikin aikinsa ne ya yasar da ita a gurin. Balle ma a yanzu da yake ganin ta zame mishi ƙarfin ƙafa, kuma kasancewarsa gogaggen ɗan boko da ya saba ƙarya da ƙirƙirar abin da zai faɗa don wanke kansa a gurin iyayensa, bayan ya ɓatar da ita ba abu ne da zai masa wahala ba. Tana jin shi ya ja ƙwafa mai ƙarfi, sannan ya ja dogon tsaki, ga dukkan alamu bai so ta yi shirin ba ne. Mugu, aniyarka ta bi ka. In Allah ya da hammu raba gari muguntaka ko ta matarka ba za ta taɓa tasiri a kaina ba. Allah na roƙe ka ka ci gaba da bani kariya daga dukkanin sharrinku. Ta yi maganganun a zuciyarta. Kasancewar ta daɗe tana kuka, kuma daren jiya gaba ɗaya baccin ta rabi da rabi ne. Da haka bata ɓata lokaci cikin tunani ba, nan nauyin bacci ya awon gaba da ita. Kama a mafarki, ta ji sauka wani zazzafan duka a gefen kafaɗarta. A firgice ta ɗago fuskar ta idanu a waje tana faɗin wayyo Allah innayi. Cike da jin haushi kai hannu zai make mata baki, Allah ya taimake ta ta ga tahowar hannunsa. Da saurin gaske ta yi gaggawa kawar da fuskar ta can gefe ɗaya. Idiot! Kina bacci ma baki san idan an tashe ki ki salati ba sai ihu. Ya faɗi da ɓacin rai yana hararta. Ƙasa ƙasa ta mayar mishi da martanin hararar da ya mata. Duk da bata san cikakken fassarar kalmar idiot ba, ta san zagi ne. Domin malamansu na boko suna yawan faɗa a ɗalibai da ba sa jin magana. Bakinta a gaba a zuciya ta ce ni dai ba idiot ba ce. A fili kuma cewa ta cikin gunguni yayi duka na fa kai ba tashi na ba. Kuma da zafi sosai. Bayan Inaya ta ce amana, mace amana maye. Idan kika sake min magana Inaya a nan sai na ɓata miki rai. Za ki fito ne ko sai na kulle ki a cikin mota? Kafin ta fito, sai da ta waiga ta tabbatar ba a tsakiyar daji suke ba. Mamaki ne kama ta da ta ga ashe har sun iso gidan shi a Abuja. Bata ce komai ba sai girgiza kai da tai. A maimakon ta fito ta ɓangaren ƙofar da yake tsaye yana jiran fitowarta, sai ta muskuta zuwa can ɗaya ƙofar ta buɗe da sauri ta fita, don ma kafin ya sake cewa komai. Miƙa ta haɗi da salati a hankali, a zuciyarta take ayyana ƙarshen taka-taka dai tuk, ga ta dai a cikin gidan, kuma a matsayin matar mai gidan. Sanin irin wani da za a toya kuma a cikin gidan sai Allah kaɗai ya bar ma kansa sani. Da saurin gaske ta ɗaga ƙafa ta bi bayansa, ganin har ya kusa isa bakin ƙofar shiga ɓangarensa, ba tare da ya ƙara ce mata kanzil ba. Har ta kusa cimma inda yake, sai ta tuna da jakar kayanta da take cikin boot ɗin mota. Ba tare da kunya ko jin nauyin jikinta da ta kasance irin yaran nan masu ƙiba ba, ta juya da gudu zuwa gurin mota. Malam Musa, jakar kayana da wayata a cikin mota. Ta faɗi da ƙarfi kuma cikin kara ɗin da ya sa hatta Hafiz sai da ya tsaya inda yake waiga yana kallonta. Wawuya kawai, ya faɗi a fili haɗi da jin tsaki ganin irin gudun da take yi. Afuwar ran ke daɗe, ai da ma kin shiga daga ciki sai in ɗauko miki jakar kayan naki. Malam Musa ya faɗa cikin girmamawa, domin tun a ƙauyen ya san matsayinta a gurin mai gidansa yanzu ta dubi ne. Dariya ne ya kama ta ganin yadda ya mata magana, har da wani ɗan durƙusa mata, irin na ba da girman nan. Duk yadda ta so faskewa ta ci magani kasawa ta yi, sai da ta ɗan yi dariya kafin ta ce kaga Malam Musa, ni fa ba ta baƙuwar zafi ba ce, kar ka wani ɗaura min girman da ko kusa ba zan iya ɗauka ba. Buɗe min mota kawai in ɗauki wayata da jakar kayana. Yana buɗe buɗin motar ba ta tsaya jiran shi ya ciro jakar kayan ba, da sauri ta ciro a bata. Ta buɗe gidan baya na mota ta ɗauki wayar da Anti Balira ta bata, sannan ta nufi ɓangaren masu gidan. Idan ta yi taku ɗaya, biyu, sai ta waiga ta kalli hanyar ɓangaren BQ yadda aka sauke su da Innaye. Haka kawai tsoro ya mamaye zuciyarta. Allah ya sa dai ba a can ɓangaren za su ce in zauna ni kaɗai ba. Ta yi addu'a a fili zuciyarta cike da tsoro. Tab, ai wallahi idan yaya ce sai na koma can ni kaɗai ba zan je ba. Sai dai ya sa a maida ni faƙo. Haka kawai ni kaɗai ƙwal kamar mayya za su tura ni can gurin? Tab, ba zai yiwu ba. Ta sake faɗi a fili tana ɗan murguɗa baki kamar yayan yana gabanta. A daidai lokacin ta isa ƙofar shiga ɓangaren masu gidan. Ba ta tsaya wani ƙwanƙwasawa ba, kawai ta murɗa hannun ƙofar tare da cusa kanta cikin falon.
Bakinta ɗauke da siriri ya sallama. Cak ta ja ta tsaya tana ƙare matangame man falon kallo. Babu kowa a ciki. Matsanancin mamaki ya kama ta ganin gaba ɗaya falon an canza kayan ciki da ta sani. Wasu tsadaddun saitin kujeru aka canza da kayayyakin more rayuwa kala daban-daban. Duk da dama can falon mai bala'in kyau ne, amma yanzu sai ta ga ya ƙara ninka kyau fiye da yadda ta san shi a baya. Ga kuma wasu tangama-tangaman hotuna yayanta da Anti Binta da jaririnsu da aka kafa a kusurwoyin falon. Saboda tsabar ƙauyanci bata san sa'a da ta saki jakar kayanta a tsakiyar falon ba. Ta fara zagaya a hankali tana ɗan tattaɓa abubuwan kwalliyan da tunda aka haife ta bata taɓa ganin irinsu ba. Ba za ta ce ga iya adadin mintunan da ta ɓata tana kallon ƙauyancin ba. Kafin daga bisani ta tsaya a gurin wani ƙaton hoton jinjiri Adil da ya yi kyau sosai kuma ya fito fes a cikin hoton kamar wani ɗan turawa. A hankali ta miƙa hannunta ta taɓa fuskarsa a cikin hoton. Ita kaɗai sai sakin murmushi take yi tana shafa fuskarsa kamar a gaske shi take shafawa. Allah ya sani tana son yara, musamman yara masu kyau tun suna jarirai. Shi yasa ko a makwabta idan dai aka haifi yaro ko yarinya kyakkyawa, ta dinga jelar ɗaukan yaron kenan yana wuni a gurinta. Ke! Wace ce ke? Saukar gigitacce tsawa da tambayar Binta a kunnuwanta ya sa ta ɗauki hannunta a jikin hoton da sauri tare da waigaya baya a tsorace. Da yake ta ba hanyar sakowa daga matattakalar benen baya ne, shi yasa tun daga saman benen bayan ta kawai Binta ke iya hange ba tare da sanin ko wace ce ba, sai yanzu da ta jiyo suka yi ido biyu. Da maɗaukakin mamaki sosai a fuskar Binta take kallonta, domin ko da subutar baki Hafiz bai faɗa mata tare da Zulaika yake ba. Farin cikin ganin kyakkyawar zinariyar matarsa da ɗansa mafi soyuwa a zuciyarsa ya manta da shi duk irin ɗimbin damuwa da ya kwana ya yi ni da ita. Dan da suka haura sama wanka kawai yayi, suka yi musayar sumbata da rungume mimiya tsakaninsa da matarsa, ya ɗauki ɗansa yana mishi wasa kamar wani babba. Sakkowa nan da Binta ta yi, ta sauko ne da nufin ta ɗauko mishi abubuwan motsa baki kafin ta ƙarasa mishi abinci. Ashe rabon ta yi tozali da ɓacin rai ne. Yo ɓacin rai mana, idan ba ɓacin rai da takaici ba, me zai kawo Zulai gidanta a irin wannan lokacin? Bayan ko sati gayya na ayan danginsa ba su yi da dawowa ƙauye ba daga taron sunan da suka zo. Ke ce? Ta tambayi Zulai da murya mai bayyana fushi ƙarara tana harhaɗe gira sama da ta ƙasa. Me ya kaki gidana? Ta sake tambaya a tsawace ba tare da ta jira amsar tambayar farko ba. Ƙasa ƙasa Zulaika ta galla mata harara, zuciyarta cike da tunanin irin cin kashin da Bintin ta yi musu wancan karan da suka zo gidan ita da Innayi. Tana kuma ayyana lalle wannan karan ba za ta taɓa ɗaukar wulaƙanci daga Bintu ko yayanta ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Sai da ta kawar da fuska gefe ɗaya da takama-takama a muryarta, ta amsa Bintu da cewa gidan yayana dai, kuma tare da shi muke tafi. Abin da baki gane ba, sai ki je ki tambaye shi ba ni ba. Har ta buɗe baki za ta yi magana, sai kuma ta katse magana ta hanyar jan ƙanƙarfan tsaki. Da sassarfa ta juya ta fara haura matattakala bene bibbiyu, ranta na ƙara ɓaci. Har ta isa ɗakin Hafiz, tsabar da ganin Zulaika ya tunzura ta, ta ma kasa tsaya ta rage girman ɓacin ran da ke bayyana ƙarara a fuskarta, ko kuma ta yi ƙoƙarin saisaita yanayin kalaman bakinta. Hafiz, Zulai na gani a falo, me ya kata gidana? Ta tambaye shi cikin ɗaga murya, ba tare da damuwa da baccin da ta ga ya fara yi ba. Adil na kifa a ƙirjin shi, shi ma yana bacci. Kamar a mafarki, haka murya ta sauka a kunnuwansa da wani irin tsawa-tsawa. A hankali ya buɗe idanuwansa da suka fara canza launi saboda gajiya da kuma baccin da ya fara ɗaukarsa. Me kika ce, sweetheart? Ya tambaye ta a nutse, a ƙoƙarinsa na ƙaryata zuciyarsa da ke raya masa kamar ɓacin rai yake gani a fuskar Bintun, kuma tsawa ta yi mashi yayin magana, don kawai ta ga Zulai ƙanwarsa a cikin gidan. Wai a haka dan ma bata san matsayin Zulan a gare shi ya ƙara sama daga ƙanwa zuwa mata ba. Zulai na gani a falo. Na tambaye ta me ya kawo ta, ta ce mu wai in tambaye ka. Shi ne nake neman sanin abin da ya kawo ta da katuwar jakar kaya, bayan ko sati ɗaya ba a yi ba da su Anti Balira suka koma. Dan su Anti Balira sun zo sun koma wata a cikin dangina ba ta da ikon zuwa bayan su? Ya katse ta da tambayar tun ma kafin ta aje numfashin maganarta. Mamaki mai girma bayyana akan fuskarsa. Shiru ta yi a tsaye guri ɗaya. Sai da ya mata wannan tambayar ne ta ji kamar ta kwafsa a yanayin yadda ta zo mishi da ƙorafin. Na rai na rai ta da idanu kamar za ta sa kuka. Murya a raunan ta amsa da a'a ba haka ba ne. Kawai dai na yi mamaki ne. Har ta yi shiru sai ta ƙara da kuma dai mai ɗaya sanin kanka ne Zulai ba ta wani ƙaunata. Ba shiri muke yi ba. Saboda Allah sai ka rasa wacce za ka ɗauko ta kwana biyu a gidan nan sai ita. Ka sani sarai ni raini ne ba na so.
Amma idan maganganun sun ɓata maka rai, don Allah ka yi haƙuri. Sharar hawaye suka sako daga idanunta. A sanye ta juya ta fice daga ɗakin. Ba ta san sanda ya kwantar da Adil akan gado ba, sai kawai ji ta ya riƙo hannunta na dama. Ko kafin ta yi wani yunƙuri har ya kwantar da ita a ƙirjinsa. A tausashe ya fara shafa bayanta alamun rarrashi. Ita kuwa hawaye ne suka ɓalle mata kamar an buɗe famfo. Sai tsiyaye da su take a ƙirjinsa, zuciyarta na ƙara zafi. Yayin da take ji, kamar ta buɗe baki ta yi ta kwarma ihu ko za ta samu sauƙin damuwarta, amma babu hali. Allah ya sani, ta tsani mu'amala ta kusa ko ta nesa da za ta riƙa haɗa ta da dangi da iyayen Hafiz. Wai me yasa ba za su sakar mata mara ta yi walwala ba ne? Tunda dai shi da ya kasance dolen dole a gare su yana zuwa can ƙauyen. Da gangan tun bayan koma ina ya ƙauyen ta ƙi zuwa. Duk lokacin da ta je ya fara zancen zai je duba iyayensa, sai ta fake da laulayin ciki. Ko kuma ta ce cikinta bai ƙwari ba a matsayinta na likita, ba za ta iya jure doguwar tafiya a cikin mota ba, don gudun abin da zai je ya zo wanda ba a fata. Shi kuma da yake Allah ya jarabce shi da masifaffen son ciki, haka ya ta mata uzuri, bai taɓa matsa mata ba har sai da Allah ya sauke ta lafiya. Kullum idan ya je, da uzurin da zai ƙirƙira ya faɗa wa iyayensa a matsayin abin da ya hana Bintu zuwa duba Innayi. Su kuwa da yake dattawan arziki ne, ko a fuska ba su taɓa nuna masa ɓacin ran rashin zuwan nata ba. Tunda dai shi da yake nasu yana zuwa akai-akai. To alhamdulillah. Babe, kukan kuma na menene? Ya tambaya da mamaki bayan da ya ɗago fuskar ta ya ga hawaye kaca-kaca har ta jiƙa mishi gaban lallausar rigar shan iska da take jikinsa. Sai da ta jashe sheƙa kafin ta iya danne zuciyarta ta amsa da damuwar yadda na ɓata maka rai mana. Daga dawowarka my dear har na ɓata maka rai. Ka yi haƙuri don Allah ka ji. Ta ba shi haƙurin a shagwaɓe. Kafin ya amsa ta ƙara da cewa kuma zuciyata cike take da tsoron irin zaman da za mu yi da Zulai. Allah ya sa bata zo da nufin sauke min kwando-kwando na rashin kunyarta ba. Domin ko yanzu daga tambayar ta a mutunce baka ga wata uwa harara da ta aiko min ba. Zan ja mata kunne sosai. Ko kusa bata isa ta ce za ta maimaita iskancin da ta yi mana lokacin zuwansu da Innayi ba. A gaban ki zan gargaɗe ta. Ya faɗa a tausashe, zuciyarsa na ta caccakar shi ya faɗa mata matsayin Zulai a gare shi yanzu, ko kuma ya bari sai can gaba. Duk da dai maganar da Inaya ta yi mishi na bata yadda ya ɓoye Binta matsayin Zulaika a gare shi ba, tana ta bugun can ƙasan zuciyarsa. Shi kenan my dear, ina mata barka da zuwa. Bari in je in kawo maka abin motsa baki. Ta faɗi da sanyin murya bayan da ta goge hawayen fuskar ta tsaf. Har ta kama hannun ƙofa za ta buɗe ta fita, maganarsa ta sa ta tsaya cak. Baffa ya ce in taho da ita zuwa nan kafin ki gama wanka, ko wasu ƙananan ayyuka ne sai ta riƙa taya ki da su, ko kuma renon Adil, dan ita ɗin gwana ce gurin renon ƙananan yara. Da shi da ya yi ƙaryar don samun maslahar kai da kai, da ita da ke sauraron sa, hankalinta a dagunzume, a tare ƙirjinsu ya buga daram. Lamshe idanu tai tana jan la haula wala quwwata illa billah a zuciyarta. Ko da ta buɗe ido, bata yadda ta kalli fuskarsa ba, balle ya ga yadda wasu sabbin hawayen suka sake ciccika idanunta. Da shaƙaƙƙiyar murya ta ce masa Allah sarki baffa, ai kuwa na gode sosai. Amma da an bata tun daga mashkura na, har yanzu bata koma gida ba. Amma tun da an zo da ita bai ɓaci ba. Mariya bari in je in dawo. Na bar Zulai a falo ko ruwa ban bata ba. Bata jira amsarsa ba ta wuce da sauri don ma kar ya sake tsayar da ita. Sai da ta tsaya a tsakiyar bene ta sharɓi hawaye na cikakkun mintuna 3 kafin ta iya ƙarasa cikin falon fuskar ta ɗaure ta mau. Taras ta ja ta tsaya ganin Zulai zaune akan kujera ta yi ɗaiɗai. Hannunta riƙe da babban kwalin madarar Hollandiya tana ɗaɗɗaka. Ko kofi bata samu zarafin ɗaukowa a kicin ba. Haka take gwaɓa bakinta a jikin kwalin tana sha, babu abin da ya dame ta. Wani shegen ne yasa ki buɗe min firij har ki ɗauko abu ba tare da umarni na ba? Ta tambayi Zulai karanta a ɓace. Duk da zamanta akan kujera ya ɓata min Binta rai ba ɗan kaɗan ba, amma ganinta tana shan madara hankalinta kwance kamar a ɗakin uwarta ya danne ɓacin ran zamanta akan kujera. Kafin Zulaika ta amsa mata, sai da ta limshe idanu ta ƙara zuƙan madarar sosai da irin salon cusa haushin nan, sannan ta kalle ta tana murmushi. Yayana ne fa ya siyo, saboda Allah anti Binta a gidan nan da irin matsayin da nake da shi, har sai na nemi izinin ki kafin in ɗauki wani abu da nake da tabbacin ɗan uwana ne ya siyo? Karaf, maganganun suka sauka a kunnen Hafiz da yake saukowa daga kan bene. Ran shaɓace ya daka Zulaika wani gigitaccen tsawa da ya sa ta yadda kwalin madarar ba shiri. A tsorace ta ɗaga idanu tana kallonsa, ƙirjinta na bugawa akai-akai har ya ƙarasa sakowa daga benen. Kai tsaye gurin ta ya nufo kamar zai rufe ta da duka.
Ya tsaya a kanta yana huce. Sa'ar ki ce ita da zaki dinga faɗa mata magana banza? Yi masa ki bata haƙuri kafin in tattaka ki a nan gurin. A tsorace ta ɗaga idanu ta sake kallonsa. Gani yadda yake zazzare mata idanu kamar zai haɗiye ta, ya sa da saurin gaske ta kauda idanunta ta mayar akan Binta da ke tsaye a bayansa, hannayenta haɗa a ƙirji. Da alamun al'amarin ba ƙaramin daɗi ya mata ba, domin idan ba idanun Zulaikan ba ne ke mata gizo, sai ta ga kamar murmushi Bintin take. A tsorace da salon kare kai ta fara magana bakinta na rawa. Yaya ita ce fa, na tambaye ki ƙarin bayani ne? Ya katse ta cikin tsawa. Za ki abin da na umarce ki ne ko sai na tattaka ki a tsakiyar falon nan? Lokaci ɗaya ita ma ranta ya ɓaci. A ganin ta wannan ai rashin adalci ne ƙarara. Ta ya zai yanke hukunci kai tsaye ba tare da jin dalilin da ya sa ta mayar da Binta baƙan magana ba? Har ta tsuke baki alamun ba za ta ba Binta haƙurin ba. Sai dai duk abin da zai yi ya yi, idan ya so ya kashe ta. Sai kuma wani sashe na zuciyarta ya tunasar da ita matsayin yayan nasu yanzu a gurinta. Yan aikata abin da ya umarce ta, matuƙar ba saɓon Allah ba ne, kamar ta gayyato kanta tsinuwar mala'ikun rahama ne. Ki yi haƙuri, ta faɗa cikin fushi bakinta a kumbure. Guri ya nema ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falon, ya fara zazzaga mata faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Da alamun haushin abin da ya faru da shi a ƙauye yake son ya sauke a kanta, bayan ba ita ta karzo man ba. Ba zai yiwu ba, ba zan taɓa yarda da irin wannan rainin da iskancin da kika saba yi mana ba. Idan ma za ki sa kanki nutsuwa da karatun ta nutsu gara ki saka, tun wuri gara ki sauke duk wani rawa kai da wani gigi da yake damunki. Idan ba haka ba na rantse da Allah ba ƙaramin wahala za ki sha da ni ba a gidan nan. Ko ban faɗa ba ke kanki kin sani. Ta kowane ɓangare na rayuwata matata ce gaba da ki. Ta sha gaban ki fiye da yadda kike tsammani. In dai kika ce raini da tsaurin idanu za ki nuna mata, lallai kuwa zan kawar da duk wata sanayya da dangantaka in koya miki hankali fiye da yadda kike tsammani. Bai san Zulaika kuka take ba sai da ya ji shashsheka ya cika fala. Duk da haka bai sassauta faɗan da yake yi ba, sai ma ƙara caccaɓa mata baƙaƙen maganganu yake yi kamar bai san daga inda ta fito ba. Duk da sunan ƙwaƙwaran kashedi da jan kunnen ta kiyaye irin zaman da za ta yi a gidansa da kuma iyalinsa. Binta da matsanancin farin ciki ya gama ƙume ta, kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha haka take ji. Sai da ya daɗe yana cin zarafin Zulaika, ita kuma tana rusa kuka kafin a yangance ta ƙarasa inda yake zaune. A kan cinyarsa ta zauna, ta ɓalle maɓallai guda biyu na gaban rigarsa, ta fara shafa ƙirjinsa ba tare da kunya idanun Zulaika ba. Ayya mana my dear, dan ɗan wannan abin da ya faru ne kake ta ɓata ranka haka? Ka san fa halin Zulai ciki da waje. Ni kawai ina mata uzuri ne saboda har yanzu yarinya ce, da ƙuruciya a kanta. Ka yi shiru haka please. Ka ga da gajiya a jikinka har yanzu. Kar ka bari abin da bai kai ya kawo ya ɓata maka zuciya. Shiru yana mai da numfashi, da alamu maganganun nata ba ƙaramin taɓa shi suka yi ba. Bintu kuwa mai da hankalinta ta yi akan Zulai da har lokacin take kuka da wadataccen murmushi akan fuskarta. Kin ga Zulai yi shiru, share hawayenki. Daga waɗannan maganganu na yayanki dai ai ya isa ki yi hankali. Ki san yanzu fa ba da ba ne. Idan wancan karan ganin ina ya sa kin tsula tsaye da kike so, wannan karan ba za ki ci riba ba. Ɗauje kake ki tafi can ɓangaren da kuke sauka ki wanka ki huta. Gurin a share yake a goge. Tun bayan tafiyar su Anti Balira da aka gyara, ba na jin yanzu ya sake yin ƙurar da zai sa sai kin yi sabuwar shara. Duba ƙaƙen maganganun da take yaɓa Zulaika a fakaice tana jin ta, kuma tsaf ta fahimci saƙon da take aika mata. Amma a madadin ta miƙe ta aikata umarnin da Bintin ta yi mata, sai kawai ta ƙara gyara zama ta ci gaba da kukan da take. Au, faɗan yayin naki bai ishe ki ba kenan ko? Ki tashi ki tafi masaukin ku na ce, tun kafin ran shi ya ƙara ɓaci. Cikin ɓacin rai da murya kuka Zulaika ta katse Binta da cewa ni fa ba zan zauna a can ɓangaren ba. Ba zan zauna ni kaɗai a wajen nan ba. Tunda a gida ma ina ya cewa tai a matsayina na waye tambaye ki? Wani matsayi kike da shi a gidan nan? Za ki rufe mana baki a gurin nan ko sai na ɗora hannuna a jikinki? Hafiz ya katse ta da sauri don kafin ta ƙarasa ɓamɓara ma da take shirin yi. Sun kuya da kai ta ci gaba da jan shekar kuka. Ba ta ma da niyyar tashi ta ɗauki jakar tata, balle har Binta ta sa ran za ta aikata abin da ta umarce ta. Malam Hafizu manya, maza mutanenmu. To bara mu ga har tsawon yaushe ne zaka iya ɓoye Binta cewa Zulaika matarka ce. Za kuma mu ga yadda zaka mutsitsike idonka nan gaba kamar ba kai ne kake gudun a ce matarka ba, ka dinga rawar kai a kanta. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.